Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin yara na
Mafarkin Rayuwa, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni, Anti Sami.
Da kuma ni, Uncle TY. Idan ba ku manta ba, shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne da ke zaƙulo muku yara manyan gobe wanda suka yi fice a ɓangarorin ilimi da dama da ake koya musu a makaranta, domin ɗora su akan wani gwadabe na rayuwa da za su dogara da kansu gobe da yardar Allah.
Mafarkin Rayuwa madubi ne abin duba musamman gare su yara manyan gobe domin samun ingantaccen mu'amala, zamantakewa da taimakon juna a tsakaninsu.
A cikin shirin namu na yau muna tare da Sani TY Sha'ban wanda ke zaune a unguwar Tudun Murtala.
Wanda aka haife shi a watan 6 August 2005, wanda yake da sha'awar zama matuƙin jirgin sama. Jama'a.
Amma masu kallon mu, sai ku biyo mu ku ga yadda hirar tamu za ta kasance da matuƙin jirgin sama. A biyo mu a sha Sha kallo.
kallo.
To malam, muna malale marhaba da zuwa wannan shiri na Mafarkin Rayuwa. Da farko, yaya sunanka?
Da farko sunana Sani Tiwa Shaban.
Eh, Sani Tiwa Shaban. Ya sunan unguwarku?
Ina unguwar Tudun Murtala, Quarters number 424.
Wace shekara aka haife ka?
An haife ni a 6 August 2005.
To daga 6 August 2005 zuwa yanzu shekarunka sun kama nawa kenan?
Shekaruna sun kai 11.
11. To ya sunan makarantar ku?
Sunan makarantar mu Sarki Academic.
Sarki Academic. To wani irin darussa ake koya muku a wannan makaranta ta Sarki Academic?
Ana koya mana darussa kamar su maths, su English, su computer, su social studies, su health education, su basic technology, su basic science da dai sauransu.
To cikin duk wannan jerin darasin da ka gaya mu, to idan misali in tambaye ka "What is computer?", me zaka ce ni?
In ce computer is an electronic machine or device. It can accept data and produce a good result.
A a a a, wannan gaskiya ne. To amma na san a irin wannan makaranta taku ba za a rasa a ce ana yin wasu 'yan waƙe-waƙe ba. Za ka iya kawo wata waƙa da ake a makaranta?
One little finger, one little finger, clap, clap, clap. Look at the ceiling, look at the floor. Clap on your shoulder, well, well, well.
A'a, you clap on your shoulder kenan.
Yes.
To masha Allah. To yanzu idan ka gama karatu, me kake so ka zama a rayuwa?
Ina so in zama pilot.
Pilot? Menene pilot?
Matuƙin jirgi.
Jirgin ruwa ko jirgin ƙasa ko jirgin sama?
Jirgin sama.
Eh, wannan daidai ne. To yanzu ina so ka yi min mafarkin rayuwar irin wannan abin da kake so ka zama.
‘Yan yara, ku je makaranta, ku yi ilimi, kusan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
‘Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba. Mu yara mu tashi da ilimi, zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabura haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaki, ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba wani ci gaba a gare ta. ‘Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Ni nai ilimi nake ce raini, kalli ku ganni ni ɗan gata. Gashi a yanzu na zama pilot, na yi nasara akan sana'ata. Muke tuka jirgi kullum dan sufuri ya san inganta. Burina na tuko jirgi, gashi ilahu yau ya hukunta.
‘Yan yara, mu je makaranta, mi ilimi, mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Mi ilimi musan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago.
Ni nai ilimi nake ce raini, kalli ku ganni ni ɗan gata. Gashi a yanzu na zama pilot, na yi nasara akan sana'ata. Muke tuka jirgi kullum dan sufuri ya san inganta. Burina na tuko jirgi, gashi ilahu yau ya hukunta.
Yan yara mu je makaranta, mi ilimi musan
Interesting.
Jama'a, barkamu da jimirin kallon shirinmu na Mafarkin Rayuwa, wanda kuka ga muna tattaunawa tare da Sani Tiwa Shaban, wanda yake da sha'awar zama matukin jirgin sama. Wannan abin da ya zaɓa abu ne mai kyau, matukin jirgin sama abu ne mai kyau domin zai taimaka wa al'umma baki ɗaya. Zai dinga ɗiban jama'a daga nan zuwa nan, rayuka a hannunsa. A ina gani abu ne mai kyau domin sai an tallafa musu. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
Me yasa ka zaɓi wannan aiki na pilot, mai tuƙin jirgin sama?
Saboda daman can ina da sha'awar in dinga hawa jirgi ina bi ƙasashen waje da dama.
To idan Allah sa ka zama pilot, wace irin gudunmawa kake so ka ba wa al'umma?
Ina so in zama pilot in dinga taimakawa mutane wajen tafiye-tafiye ba sai sun sha wahala ba.
Eh, to ka zama pilot, kuɗi ya soma zuwa, ka yi arziki, me kake so ka fara yi?
Ina so in sai babban jirgi na na kaina.
Kai, to kai me da shi?
Din kawai dai na family in wanda za a dinga kai 'yan uwa maka da dai sauransu.
Eh, gaskiya an taimaka. Kana da ƙanne kuwa?
Eh, ina da ƙannai.
Kana da yayye?
A'a, ni ne babba a gidanmu.
A'a, babban yaro kenan. To yanzu ƙannenka nawa?
Ƙannai na huɗu.
Baka da yaya?
Ni ne babba a gidanmu.
Kana da abokai?
Eh, ina da abokai.
To gaya mun manyan abokanka, sunayensu.
Manyan abokanai na akwai na farko akwai Halifa, na biyu akwai Adam, na uku akwai Ayuba, na huɗu akwai Abdulaziz.
Gaskiya ne. To kuna ɗan yin wasanni haka da su?
Muna yin wasan ball kuma muna yin wasan taekwondo.
Taekwondo? Wasan duka ba kenan. Ka iya taekwondo ɗin kenan? To yanzu cikin jerin waɗannan wasanni da ka zaɓa, wanne ka fi iyawa?
Na fi son wasan taekwondo.
Taekwondo? To gaya min wani abu a taekwondo in dai ka iya taekwondo.
In faɗa ma wata ƙafa guda ɗaya.
To ya sunan ta ƙafa?
Duchagi.
Duchagi. Ita sunan ƙafa ce, sunan wani duka ne kenan. To ya yi kyau.
Da kuma doliyo.
Dolio. To ka san ba a rasa primary colors da ake koyar da su a makaranta ba, kamar yellow, green, blue, red ko? A cikin waɗannan kalolin wanne tafi kwanta ma a rai?
Blue gaskiya ta fi kwanta mun a rai.
Blue, shuɗi kenan. To me yasa kake son blue?
Saboda duk yawanci za ka ga wannan mutane maza sun fi son kala blue, kuma kala blue yana da kyau a kaya. Shi yasa na fi son kala blue.
Wannan gaskiya ne. A in muka ɗauki jimlar Mafarkin Rayuwa, jimla ce wanda take ɗauke da haruffa kusan guda 14. Ina so ka ɗauki ɗaya a cikin wannan haruffan sai ka gaya min sunan abin da ya fara da wannan abin.
Na ɗauki F.
F.
Yes.
To bari mu gani akwai F a nan? Mece ce wannan?
F.
A'a, ka gaba.
F ce.
Ka gaba.
F ce.
To bismillah. Aha.
Akwai fish.
Eh.
Akwai particular.
Aha.
Akwai fantango. Akwai faskarawa. Akwai fama.
Fama, gaskiya ne. Wannan kalmar F kenan.
Sani Tamim Yahuza. Sani da abokansa na ƙoƙarin tattaki zuwa makaranta domin neman ilimi. Malamansu na ba da gudunmawa wurin aikin koyo da koyarwa domin samar wa yara tabbataccen ilimi abin dogara a rayuwa. Ilimi shine ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Wannan shi ya ba wa Sani damar jajircewa akan karatunsa domin cimma burinsa na zama matuƙin jirgin sama, wato pilot. Sani a kullum yakan samu nutsuwa wurin rubuta abin da malam ya bayar tare da ƙoƙarin ba da amsa a lokacin da malam ya nemi hakan. Yin hakan a cewarsa ita ce hanya ɗaya tilo da zai jajirce wurin cimma burinsa na zama matuƙin jirgin sama, wato pilot. Sani da abokinsa a kullum sukan yi nazari akan abin da malam ya koyar tare da kaifafa tunaninsu da ƙara ƙwazo akan darussan da ake koyar da su. Sani, Allah ya ida nufi, mafarkin rayuwarka ya tabbata na zama matuƙin jirgin sama, amin. Ilimi shine mabuɗin rayuwa, dole sai ka je makaranta za ka samu damar cimma burinka a rayuwa. ‘Yan yara, a je makaranta. Yara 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 manyan gobe. Kun ga yadda hirar tamu take tafiya tare da Sani TY Sha'aban, kuma kun ga yadda yake aiwatar da mu'amalarsa a makaranta da ƙoƙarin ya koyi abin da yake so ya koya. Yana buƙatar taimako musamman a wurin malaman makarantarsa, ba su kaɗai ba har da iyaye, amma ku ɗan saurare mu.
Ni sunana Sani Tamim Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa
domin cimma burinmu gaba da yardar Allah.
Mafarkin Rayuwa.
To yanzu na ji ka ɗauki kalmar F kuma ka faɗi abubuwan da suka fara da F. Zuwa yanzu tambayar da zan maka shine, idan Allah ya sa kuma duk ka cimma wannan burika naka, wani irin taimako za ka dinga ba wa iyayenka a gida?
Abin da nake so in fara taimaka musu, ina so in fara kai su ƙasa mai tsarki.
Maka su je su sauke farali?
Eh.
Da me kuma?
Da kuma ina zan da dinga taimaka musu, zan dinga musu da abin da suke so.
Eh, wannan gaskiya ne. To ai ka ce mun kana da ƙanne. Wani irin taimako kake ba ƙannenka?
Idan an ba su homework a gida, In sun zo in ba su gane ba a makaranta, ni kuma zan ƙara musu explanation don su gane.
To cikin tsafta me kake yi, wani abu da ya danganci tsafta?
Ta tsafta ni ina gyara jikina kuma ina tsaftace muhallina.
Eh, gaskiya ne. Yanzu ga ka kana cikin shirin Mafarkin Rayuwa wanda duk duniya yanzu ana kallon ka. Wace irin shawara za ka ba wa yaran da suke gida a yanzu?
Zan ba wa yara shawara domin su dinga bin maganar iyayensu kuma su dinga zuwa makaranta da abin da malaman suka ce su yi kuma da abin da iyayensu suka ce su yi.
Mu dawo wurin kayan sawa. Wani irin kayan sawa ka fi sha'awa?
Na fi sha'awar ƙananan kaya.
Ƙananan kaya kamar yadda kake a nan. Da irin wannan, ya suna wannan takalmin ne?
Air Max.
Oh, Air Max ne?
Yes.
To mu dawo ɓangaren abinci. Wani iri ka fi sha'awa?
Na fi son macaroni da miya.
Wai macaroni da miya daɗi kenan. To yanzu misali na baka dama in ce ka gaida mutane guda biyar, daga ina za ka fara?
Zan fara da gaida iyayena, ina gaida ƙannaina, kuma ina gaida 'yan uwana, ina gaida baba na Tsafe, kuma ina gaida maman Usi.
Eh, to wannan kayi daidai. Muhammad Sani, muna murna da farin ciki da ka samu shigowa cikin wannan shiri na Mafarkin Rayuwa don yara.
Na gode.
To muna maka fatan alheri, amma ba za ka tashi ba sai ka tafa kanka da kanka.
Nai babban dace burin raina
Rana kuma ba ƙarya ne ba, ai haka ne ko? Ka yi haƙuri.
Yara wow! Yara manyan gobe. Manufar mu a koda yaushe shine tallafawa yara domin cimma burinsu da suka sa a gaba.
Yara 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 manyan gobe. Dole sai an dinga taimaka ma yara domin su samu su cika burukansu na rayuwa. Malamai, iyaye da al'umma gabaki ɗaya.
Hakika burin yara ba zai taɓa cika ba sai gwamnatoci sun sa musu hannu, iyaye, malamai da sauran al'umma da ake zaune da su.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mafarkin Rayuwa. Kusance tare da ni Anti Sami.
A madadin Blue Sound Entertainment da dukkanin ma'aikatan da suka ɗauki nauyin wannan shiri ya zo gare ku rangaɗaɗas, ni Uncle TY nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin
Mafarkin Rayuwa. Bye bye.
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.